Zuciyar nan ta zama yadda Allah yake so, ba kawai in ana zancen laifin wani ba, a'a, mu kanmu kowa ya duba yadda zuciyarsa take. Yana karɓar gaskiya saboda ita ce gaskiya, ko yana karɓar gaskiya saboda ta dace da abin da yake so? Yana da wani abu da ya ajiye a zuciyarsa, in an zo masa da irinsa ya karɓa, in aka zo masa da saɓaninsa ya ƙi karɓa. To wannan zuciyar akwai matsala a cikinta. Kada ka bari zuciyarka ta zama irin wannan. A ɗiga mata, a sake ɗigawa, a sake ɗigawa, tun ana ɗiga ɗigon baƙi har ya zama zuciyar gaba ɗayanta ta juye gaba ɗaya ta zama baƙa, ba ta san alheri ba. Yanzu irin halin da muke ciki, mutane da yawa, in ka duba wani gefen kuma, akwai wasu mutanen da ba abin da suke sha'awa irin a daina sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hankalinsu baya so a ce a yi abin nan irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Suna nan wasu a rubuce-rubuce yi suke. Kullum aka ce a gyaru, su ba sa so a gyaru. Ta ce ai zamani ne ya zo mana da abu, to a bar mutane mana, dan me za a da mutane? To har yaushe? Me ya rage ne dan adam din? Me ake masa? Ya ba wa kansa yanci dan adam ɗin nan, ya fifita yancin nan nasa akan komai. Abin da ake ce ma yancin dan adam ɗin nan, an zo an kakaba wa mutane har ya fi dokar Allah, ya fi abin da Allah yake so, ya fi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Motsi kaɗan ana kaza sai a ce yancin dan adam. Dan adam ba shi da yanci, yancin da ake ce ma mutlaqin yanci. Babu wani dan adam da zaka ce masa abin nan yana da free, yana da freedom, freedom din kuma absolute freedom. Ba mu da absolute freedom. Akwai freedom, amma kuma yana da ƙaidi, tunda mu bayi ne. Yanzu wanda ke sunansa bawa, ko a mutane a ce ba wannan bawan wane ne, lokacin da ake da bayi, yana da absolute freedom? To ballantana bawan Allah, sai shi ne zai taka dokar Allah ya karya ta, ya abin da ya ga dama, kuma yana nan ba mai taba shi. Sai a ce ƙungiyoyin yancin ɗan adam sun ce kar ai kaza. Mutum ya zo ya zagi Allah, ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙungiyar yancin adam sai a kare shi, ai yanzu zamani ne na kare ra'ayi. To wannan abubuwan Allah fa ba zai bar mu mu ta zama lafiya da irin waɗannan abun ba. Dole mu sha wahalar su. Haka mu koma mu gyara zukatan nan. Babu abin da yake buƙatar a gyara shi irin zuciyar ɗan adam. Mu kuma mu ɗauki kanmu a matsayin likitoci, da tausayi, da jin ƙai, da rahama, da kama hannu, da nasiha, da zaman alheri. Da haka za ka gyara mutane, ba da faɗa da tashin hankali ba. Shi ma wani abu ne da ke sa mutum ya kasa gane abin da kake talla. Allah maɗauki muke roƙo ya kyautata mana zukatanmu. Allah ya sa mu samu qalbin abyad mithl safa. Allah kada ya sa mu samu.